أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, abu ne wanda bai ɓuya ga kowa ba inda yana hawa social media, musamman Facebook. Akwai wata tataɓurza da ta gudana wanda ga dukkanin mai hankali cikin mabiya ɗariƙa wanda yake yi saboda Allah, to ya kamata ya bar tafiyar ɗariƙa. Ga wanda ya riƙe wa'annan shehunai ababen koyi, jagorori cikin tafiyarsa, waɗanda yake ganin cewa su za su kai shi zuwa ga Allah, wanda yake yi saboda Allah, ya kamata daidai wannan gaɓar a ce ya ba su, saboda gazawarsu ta bayyana, gazawan mabiyansu ta bayyana, gazawan masu ra'ayinsu ta bayyana. Akwai wata tataɓurza da ta gudana dangane da ɗaya daga cikin sha'irai, Malam Usman Mai Dubun Isa, wanda wani ya zo daga Gombe ya ce wai yana neman Malam Usman za su zauna, wanda 'yan ɗariƙa sun firgita, matuƙar firgita, hankalinsu ya tashi daga yadda suka ga Malam Anas da Malam Kakisu da ni Alkanawi a cikin mota mun sa baki a cikin wannan ƙadiyyar. Tun daga wannan lokaci hankalin 'yan ɗariƙa ya tashi, suka shiga cikin firgici, suka shiga cikin ɗimuwa, suka shiga cikin tsoro, saboda abin da suke tsammani shine za mu mara wa Malam Usman Mai Dubun Isa, su kuma sun san a ɗariƙa babu sa'anninmu wanda za su iya zama mu zauna su kare Shehu. Wannan ya sa hankalinsu ya tashi, suka shiga cikin tsoro, wanda wannan ya sa shi Barhaman Gomban da ya ga mun sa baki sai ya sasaɗa, ya dudduƙa, ya yi sammako, ya fice daga Kano, wanda kash firgita ya yi. Mu ai bara mu sa baki ba. Malam Anas da ya ce ya karɓa, ai ba lallai ne Malam Usman ɗin ya yadda ba, ba lallai ne shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya yadda ba. Ai Malam Anas dai ya faɗi, ya ce ya karɓa, wannan ya tayan muku da hankali, kuka shiga cikin ɗimuwa da tsoro. Haka suka turo wani shi ma daga nan Gombe, wai Hafiz Maddubo yake, ya zo ya ringa surutu, ya ringa cika baki, ya ringa kiran sunana, amma sai dai kash, wallahi da muka haɗu da shi sai ban tausayi. Kash, sai na ga ashe ba zai iya ba. Ai Hafiz Maddubo, wallahi na rantse da zatin Allah, ba ɗa da ɗariƙa ta haifa da za mu sa shi wa a fefe ya ƙwace shi, wallahi ba ta haife shi ba.
Kuma ba wai ina faɗi ba ne dan na kai, ni yaro ne na can ƙasa a cikin tafiyar sunna, cikin ɗaliban sunna wallahi. Amma Shehu bai haifi jika ko ɗa da ya isa ya ƙwace shi in muka sa shi a fefe ba, wallahi babu. Wannan ina faɗi ne ba wai dan alfahari ba, ina faɗi ne dangane da haƙiƙanin al'amarin. Ai ganganci kai, ganganci kai, ɓatan hanya kai, har Alkanawi ya zo ya ce wai ga Shehu a fefe ka zo ka ƙwace shi, wai ka zo ba ka yi shawara da su jahilan furob ba. Inda ka yi shawara da su za su gaya ma kakkaji. Inda ka yi shawara da jahilan furob za su ce ma kakkaji, za su ce ma kakka kuskura ka bi hanyar Alkanawi, saboda sun san ni na san su. Amma sai kai ganganci ka fito. Kuma da muka haɗu da kai sai na ringa jin tausayinka. Wato ɓatan kake yi amma ba za ka iya kare ɓatan ba. Aƙidar kake amma ba za ka iya bata kariya ba. San shewun kake amma ba za ka iya ƙwatarsa ba. Kaga in ni ne kai wallahi daga ranar na daina bin sa wallahi. In ni ne kai daga ranar na fita daga tafiyar. Saboda ni ɗin dalili nake bi. Wallahi duk abin da ba zan iya kare shi a gaban bawan Allah ba, wallahi ba zan je wa Allah da shi ba, ba zan je ba. Saboda na san in na je gaban Allah lallai maganar dalili ne, maganar hujja. Saboda Allah ya aiko min manzanni, saboda Allah ya kafan hujja. Allah ya ce wa rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu gargaɗi da bishara saboda bayi kada ya zamanto suna da hujja ga Allah bayan ya aiko manzanni. Wallahi in ni ne daga ranan na daina hanyar, daga ranan na daina bin Shehu, daga ranan na fita daga cikin ɗariƙa, saboda ina addini ne na hujja, ina addini ne na dalili. Amma sai dai kash, guba ta biɗa ba lallai ta sake ka ba. Sai dai kash, miki na ɓata ba lallai ya bakka ba. Shi yasa dai a gurguje abin na yi mamakin sa. Wallahi na yi mamakin abin takaici, abin takaici, abin takaici. Kana ɓata ba za ka iya kare ɓatan ba, kuma wai ba za ka bar ɓatan ba. Ni ba na haka, Allah ba na haka ne. Kuma abin tausayi, kai fa ka ringa kiran sunana, kai ka ringa kiran sunan Alkanawi, ka ringa cewa na zo, amma sai gashi na zo ka kasa komai. Sai gashi wa'insu 'yan ɗariƙa sun zo sun kasa ƙwatar Shehu. Wannan ai tozarci ne wa Shehu, wannan ai tozarci ne wa ɗariƙa. Ga Shehu a fefe amma ya kasa ƙwatuwa, mabiyansa sun kasa kare shi. To wannan wanda mabiyansa ba za su iya kare shi ba, shi ma ba zai iya kare kansa ba, shi za ka riƙa a matsayin majibincin al'amarinka koma bayan Allah. Ai gazawarsa ta bayyana, gazawarsa ta bayyana, kasawarsa ta bayyana. Kuma wai ƙutubi ne fa, ƙutubi ne, gausi ne, duk wani alkhairi ta hannunsa ake samu. Fala yasilu ila al-khalqi shay'un ka'inan ma kana illa bi hukmil qutubi wa tanfidhihi fa. Haka Shehu Tijjani ya faɗi cikin Haqiqatul Qutbaniyyah cikin Jawahirul Ma'ani. Yace babu abin da zai kai zuwa ga halitta sai ta hannun Shehu, sai Shehu ya zartar. Amma yanzu ga Shehu a fefe, ga Shehu a fefe an kasa kwatarsa. Wannan kaɗai ga mai hankali ya ishe ka kasan Shehu ya gaza, Shehu ya kasa, kuma an kasa kwatarsa.
Tsaya in ɗan sa gurin da ka ringa ambata sunana. Kuma kun san wani abu da zai ɗan ba ku mamaki? Jahilan prof har sharing ɗin muƙabala suka yi, sun zata cewa za a gama da wanda ya gagare su, za a yi maganin wanda ya riƙe musu maƙogwaro. Har sharing suka yi, jahilan prof. Sai dai kash, ya sha kashi. Sai dai kash, Shehu ya tozarta. Tsaya in sa musu su gani. Wallahi sunana ya ringa ambata. Tsaya ku ji kuma gashi.
Barhama akan Shehu Ibrahim. Duk abun da ya dami Malam Anas da Malam Alkanawi akan abun da ya shafi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ni ma na amsa goron gayyar.
Tambaya, ina Malam Anas tunda nake bugawa da Shehu Ibrahim Sale, ina yake? Ya gudu ne? Kai Malam Alkanawi da kace ba za ka yi mukabala ba, yanzu ka zo tambayar kenan tukunna.
To Malam Alkanawi, shi ke an tambaye ka, ni zan ƙyale, zan ƙyale. To Malam Hafiz.
Yauwa malam, yau Malam Umar, ƙyale mu buga.
Malam Muhammad.
Na'am.
Zan sake karanto topic. Kamar yadda na faɗi, Shehu Ibrahim gashi a cikin Jawahirin Rasail.
Ko ka karanta ba za mu yi shi yanzu ba, ka sa rana, ba yanzu ba.
A cikin Jawahirin Rasail gashi juz'i na 2, Malam Muhammad. In ka duba cikin shafi na 58. Shehu Ibrahim ya kawo wannan, ya ce wa yaqulu fi hadisin akhar. Sa'annan Allah yana faɗi cikin wani hadisi daban, iza ahabbtuhu kuntu. Iza ahabbtuhu, in na so shi, shi bawan, kuntuhu, sai na zama shi. Shehu Ibrahim ya kawo wannan hadisin, muna so mu san shi a musulunci yake ko a aqida komai Allah yana zama bawa kafirci aka samu wannan hadisin. Gashi zan ƙara maimaita shi a cikin Kashiful Albas, gashi an faidatul Khatimi Abil Abbasi, shi ma gashi cikin shafi na 100, cikin shafi na 111, gashi Shehu Ibrahim ya ƙara maimaita wannan hadisin. Gashi inda yake cewa wa ƙala, wai Allah Maɗaukaki ya ce, fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Wai Allah ya ce in na so shi, shi bawa, sai na zama shi. Kaji Allah ya zama bawa. Jama'a musulmi, Shehu Ibrahim ya ce Allah yana zama bawa, musulmai kun ji, ga littafin kuma da ya faɗi. Sa'an ya zo ya faɗi a cikin Fi Riyadit Tafsir karara, ya ce da Allah da bawa suna haɗewa su zama abu ɗaya. Gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, kun ga cikin mujalladi na 4, gashi in muka duba cikin shafi na 380, ku tsaya ku ga inda Shehu ya ce da Allah da bawa ana haɗewa a zama abu guda. Shi yasa to wannan ba musulunci ba ne. Gashi inda yake cewa wa idza stamarra ala zalika, in mutum ya ci gaba akan haka, ya shuɗe akan haka, wasala, zai kai ila halatin, zuwa wani hali, in ji Shehu, yakunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan. Da zikirin da kake yi, da kai mutum wanda kake zikiri, da Allah da kake wa zikirin, za ku zama abu ɗaya. Haka kuma ya faɗi cikin Asirul Akbar, cikin faslun fi jazbiha, wal jazbu huwa al wusul wal fana'u wal fathu. Ya kawo ayoyin Allah ya murɗa su, irin su yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit, irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, irin su kullu shay'in halikun illa wajha, irin su qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ai ya ce wa fil hadisi al-qudsi, a cikin hadisi qudsi wanda Allah ya faɗi, inji Shehu Ibrahim, ya ce la yazalu abdi yataqarrabu, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilin, inji Shehu, hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu. Shehu ya ce in Allah ya so ba shi Allah sa haɗe sai ya zama bawan. To wannan kafirci ne a musuluncin mu. Akwai waɗansu karatuttuka da ke goyon bayan wannan. Yanzu a bashi lokaci dai ya kare.
Yawa, mun ji ka, bari mu
Ina wannan hadisin yake?
Muna jin ka. Malam Hafiz, muna jin ka.
To na.
Wato Malam Muhammad, kana ji?
Na'am.
Wato Malam Alkanawi yana ɗan ban dariya ne.
Ikon Allah.
Wato ya zama kamar wato kinkiya ce da kuran da fatan kura.
Wannan shine sako wanda na isar wa su waɗannan mutane guda uku, da Malam Anas da Malam Sani Alkanawi da kuma Kakiku, in ban manta sunan ba. Na amsa goron malam gayyan Malam Sani Alkanawi.
Ina Malam Anas din ya je yanzu? Tunda da shi ya ce za a yi, kuma na amsa da shi za a yi.
Wane mutum? Wane mutum? Ai ganganci kai ka biyo. Na tabbata yanzu kana can kana da na sani. Na tabbata yanzu kana can kana cizon yatsa. Na tabbata yanzu kana can kana yanke shawara ba za ka ƙara wannan gangancin ba nan gaba ka tara Alkanawi. Na tabbata baka san ni ba ne, shi yasa ai ka zo. Wallahi baka san ni ba ne. Inda kuma kayi shawara da jahilan prop, da za su gaya ma kakka kuskura ka bi wannan hanyar, saboda sun san wannan hanyar ba ta ɓullewa. Wallahi sun san ba ta ɓullewa. Inda za ka tambayi baba jahilan prop, da ta gaya ma yanda Alkanawi yake. Eh, tsaya ka ji. Jaki baka jin bugu, tsaya ka ji abin da yake.
Akwai wani malami da ke kira shi, sunan shi Alkanawi. Malam da ya kira malam na problem, na kira malam, dole malam ya kashe tanka shi. Magana kawai nake so in gaya malam kenan.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Malam Jan Alkanawi ya kira in kana program, wo don Allah shawarar shi ne kaka doke kaka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da ka san.
Ok, a Najeriya yake?
Alkanawi yana bata program.
A Najeriya yake?
Eh, shi yana Ghana ne, yana kuma sauraron ka. Ko yana sauraron program ka.
Ne ya zan yin san shi tunda ba masu kira suna da yawa irin wannan ya kira dole ba za ka ce ba za ka ɗauki kwa ba tunda kai baka san shi ba, kuma in ya ɗauka ba wani.
Ya san Alkanawi yana cikin 'yan salafiyan nan ne na Najeriya, shi ya malamin Alkanawi na.
To kuma ka ce a Ghana.
A'a, shi wanda ya kiran ga a Ghana yake. Wai yana ba ka shawara ne idan kana program in Alkanawi ya kira ka bar tanka Alkanawi. Shi Alkanawi na Najeriya da yake program na Wahabiya.
Wallahi ka san da yake yawanci waɗanda suke a wahabiyancin ba gane, ka san idan kana program ba za ka san wanda zai kira ba. Kuma tun da kai ba sanin mutum kai ba, ballantana in ya kira ka san shi ne wani. To shi ne, amma da haka insha Allah wannan shi dama mu mukan yi akwai program ɗin da muke so wannan ka.
Yaron Alkanawi da shi aka fara zancen, tun da shi albarkacin na san shi na an mai. Kaga waɗannan yara 'yan izala guda biyu, ɗaya daga cikin su dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi, saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana a kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, bani da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanji zai iya tattauna da mu labas, har yana cewa kamar shi Alkanawi yana magana kamar ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a jami'ar Faisal da take.
Ba biɗa ba ne. Ka fahimta? Ta yadda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci maganar Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi me ne? Biɗa ne. Kuma duk biɗa bata ce. To in duk biɗa bata ne a gurin malaman ka Alkanawi da gurin ka, to tambayar da muke.
In dai ba na Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan ba na sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene in dai Alkanawi ya zo, in dai Alkanawi ya zo, kowa na gina a na sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma in dai Alkanawi ne ya zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba ma na bas kaɗai ba. Wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku gane ba na bas kaɗai. A'a, wallahi ba ma na bas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina son tambaya Malam Garba, kai nake mun me yasa, menene? Ban gane ba. Wallahi ban gane ba. Eh, Malam Garba.
To.
Salamu alaikum, Malam Garba.
Shi yasa kamar yadda nake gaya ma, wato Eh, batan hanya kai. Eh, batan hanya kai.
Kowa ne.
Batan hanya Kai baka san
kai. Ta ɓangaren kowa in dai malam Alkanawi ya shigo ciki, a sauke shi, a sauke shi. Me yasa? Menene? Ɗan comment kamar lumman gaba ɗaya, me yasa?
To, kaji ko? Kuma abin da zai ba ku mamaki shine wannan jahilin prop ɗin. Wannan jahilin prop ɗin, lokacin da shi wancan ya fito, sun zaci cewa ga wanda zai yi maganin Alkanawi, har da sharing ɗin yin muƙabalar su jahilan prop a pejin su, har da sharing ɗin muƙabalar, sun zaci cewa za a zo ƙarshen Alkanawi. Wala ko shehu ne ya dawo, wallahi Alkanawi ya gagare shi. Ko shehu ne zai dawo ya zauna a tattauna, in dai ba zage-zage za a yi ko duka ba, saboda yana da ƙwanji haka babba ne, in dai ba duka za a yi ba, faɗi ne da baki, mas'ala ce ilmiya za a tattauna, wallahi ko shehu ne ya dawo muka zauna, wallahi ba inda za shi. Ƙarewa kenan. To shi yasa magana ake ta karatu. Tsaya yanzu in nuna muku, wallahi jahilan prop har sharing ɗin muƙabalar suka yi. Su a zatansu shikenan, a'a, za a zo a yi maganin Alkanawi. Kai wafa sun goge ta. Ina zuwa dan Allah. A wallahi sun goge ta. Kai, sun goge muƙabalar. Da Allah ku tsaya. Ai na yi screenshot, sun goge muƙabalar. Sun goge ta. Sun goge ta, jahilan prop, wallahi sun goge ta. A sun goge ta fa. Sun goge ta. Kai kan ba sun goge ta ba, tsaya mu je, ina zuwa. Dawa ya gaya muku? Dawa ya gaya muku? Ai wallahi kai wannan batan ko wallahi dariƙa bata haifi wanda zai kare shi ba wallahi. Kuma magana ce ta karatu. Eh, ina zuwa. Wallahi sun goge ta. To ku karan kanku kun ji ba nasara ko? Da irin mamakin nan suke yi. Irin to za a zo a yi maganin Alkanawi ko? Ha hab. Ai samun wanda zai yi maganin Alkanawi. Eh, samun wanda zai yi maganin Alkanawi. Eh, samun wanda zai yi maganin Alkanawi al'amari ne mai girma. Al'amari ne mai girma samun wanda zai maganin Alkanawi ba, wallahi sun goge shi. To wannan ne yake nuna cewa ba ku samu nasara ba. Wannan ne ke nuna cewa ba ku samu nasara ba. Saboda inda kun samu nasara da ba za ku taɓa gogewa ba. Eh, a pejin jahilin prop, a pejin jahilin prop suka sharing ta. Amma kaga yanzu sun goge. Wato da a ce Alkanawi ya sha kashi za ku bar shi ko? Amma da yake yanzu wancan wanda kuka turo ne, da kuna munna kila za a yi maganin wanda ya gagare ku ko? Eh, sai kuma kuka ji ba daɗi. Allah sun goge shi. Sun goge shi. Amma wa na yi screenshot fa? Wa na yi screenshot ɗin abin? Zan duba a hankali. Eh, amma uwa na yi screenshot, zan duba a hankali. Wato sun ji jiki. Eh, sun ji jiki. Eh, to la gwara ma ku babbata. Amma dai kan ba ku da wanda ya isa ya zo ya kare wannan batan, babu. Kuma shehu ne na sa a fefe. Shehu na sa a fefe. Shine wannan hadisin na fa'iza ahbabtuhu kuntuhu bashi. Hadisi ne na masu aƙida kowa Allah, Allah zai zama bawa. Ku zo ku kare shehu, ina wannan hadisin yake cikin littattafan musulunci? Ai akwai masadir, akwai almasadir al'asliya. Ai dukkanin wani hadisi in za ka yi azuwinsa zuwa ga usul cikin wa'ancan masadir ɗin, za ka yi takhrijinsa dole kamar yadda shi zuwa ga usul. To wannan shi hadisin daga ina ya fito? Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, daga ina ya fito? Shine fa abin fa da aka Sa Shehu kawai a fefe. Ina Shehu ya samu wannan ruwaya? Sammu lana rijalakum, al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Nahnu ummatul isnadi, al-isnadu silahul mu'min. Al-isnadu silahul mu'min, makami ne na mumini. Ina isnadin? Daga ina Shehu ya samo wannan fa iza ahbabtuhu kuntuhu? Ina ya samo shi? Shine fa kawai challenging din fa ake wa duniyar ɗariƙa kakaf. Ko a kowace ƙasa kake, shine challenging din. Ga Shehu a makata, an riƙe Shehu. Ina ya samo fa iza ahbabtuhu kuntuhu? Ina ya samo shi? Shine fa kawai abin fa da aka yi muku wannan fa. Kuka turo wani da ya ji wuta, ya ji wuta. Kuma ka san wani abu, abin da zai baka takaici, ya fa san ko da wa zai yi. Na farko shi ya kira na. Bayan ya yi kira na da kansa, ya kira na. Bayan ya yi kira na da kansa, sa'an nan kuma na fito na bidiyo na ce ina gayyatar sa. Ba Malam Anas ne fa ya gayyace shi ba, ni ne na gayyace shi. Na fito na bidiyo, sannan na bashi number da zai kirawo Isha FM ne, posting ɗin number. Na ce ga number da zai nemi mai peji. Ya ɗau wannan number. Da ya ɗau wannan number, ya kiran mai pejin da kansa, ya tura masa da audio, ya ce ni ne wanda Alkanawi ya nema, ya ce in zo wannan pejin, don haka na amsa gani. Sannan kafin mu hau live na gan shi fa, gashi ya ganni, ya san da ni zai zauna. Bai ce ina Malam Anas ba, sai da ya ji an karanto fa iza ahabbtuhu kuntuhu, kare Shehu. Ga Shehu a makata, zo ka kawo inda Shehu ya samo kuntuhu. Kawai sai ya kiɗime, ya ringa wuridi na Malam Anas, sunan Malam Anas ya ringa ja kamar wuridi. To yanzu ma tsaya in ƙara wani sa shehun a fefe. Wannan dai fa iza ahabbtuhu kuntuhu ba shi ko? To tsaya in ƙara sa Shehu a fefe. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu ko babu shi? To tsaya in ƙara sa Shehu a fefe. Mabiyin Shehu, ko ka san Shehu Ibrahim ya ce ambatan Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi salatin Annabi? Ambatan Shehu Tijjani, tarihin Shehu Tijjani, ba da labarinsa, tattaunawa game da shi ya fi la ilaha illallahu cikin Ramadana? Ko ka san Shehu Ibrahim ya ce ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi istighfari? Ko ka san Shehu Ibrahim ya ce tarihin Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi dukkanin wani wuridi da za ka yi? Da Allah ku zo ku ƙwaci Shehu a nan, kuma zan nuna wajen gashi. Zan nuna wajen gashi. Da Allah ku zo ku ƙwaci Shehu, dan Allah. Ku zo ku ƙwaci Shehu dan Allah, ko dai ku babbata. Amma dai ya kamata ku zo ku ƙwace shi. Ya kamata ku zo ku ƙwaci Shehu. Ba da tarihin Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi salatin Annabi, ya fi istighfari, ya fi hailala. Ya fi hailala. Dan Allah gashi, ku zo ku ƙwaci Shehu dan Allah. Gashi zan karantu wannan ma na sa Shehu a fefe, dan Allah ku zo. Dan Allah. Wancan dai fa iza ahabbtuhu babu shi. In kuma akwai shi, to in ka hawo na baka bonus ne, na baka ka zo ka kawo min inda yake fa iza ahabbtuhu kuntuhu ɗin nan. Ka zo ka kawo min ina Shehu ya same shi, wa ya rawaito shi, ina isnadin sa, me ingancin sa. Sammu lana rijalakum. Al isnadu min ad-din, laula al isnadu Laqala man sha'a ma sha'a. Na ba ku bonus. Kaga dai kun ji dai ai muƙabala, kun ji yanda ta ƙarki. Kaga ai ya kamata a ce kun yi isti'dadi. Ina sanan na dan ba ku tazarar kwana ɗaya saboda ku samu damar bincike, ku samu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. To amma tsaya in ƙara ba ku wani. Gashi inda shehun ya faɗi, gashi kaga wannan Jawahirin Rasail ne, ka gan shi na Shehu Ibrahim, Jawahirin Rasail, ka gan shi ko? Eh, to gashi duk zantukan Shehu Ibrahim ne. In ka duba cikin shafi na 69, kaga shafi na 69 juz'i na 1, gashi abin da Shehu yake cewa. Shehu ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-Tijani. Yace wa alaikum, ina umarta ku, inji Shehu Ibrahim, bil muhadasati, da tattaunawa, fi sha'anil khatimi, cikin sha'anin cikamakin waliyai, at-Tijani, Shehu Tijjani, ma'a ahbabikum, tare da masoyanku, ku ringa tattaunawa. Fahiya, ita tattaunawar, almuhadasa din kenan. Fahiya, ita tattaunawar, afdalu min jami'il auradi, ta fi dukkanin wurdai kakaf, khususan, musamman ma wurdan da za a yi fi Ramadana, cikin Ramadana. Kaga fahiya afdalu min jami'il aurad, daga cikin aurad akwai la ilaha illallah. To ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi kai ta la ilaha illallah cikin Ramadana. Daga cikin jami'ul aurad ɗin nan, min jami'il aurad ɗin nan akwai salatin Annabi. To tarihin Shehu Tijjani ya fi salatin Annabi. Akwai istighfari. To ka ringa ba da labari an haifi Shehu Tijjani kaza, Shehu Tijjani yayi karama kaza, an je yayi kaza, yayi kaza, yayi duk kai tai. To yafi ka zauna kana la ilaha illallah a cikin Ramadana. Yafi ka zauna kana la ilaha illallah a cikin Ramadana. Tattaunawa game da Shehu ya fi kai ta la ilaha illallah a cikin Ramadana, ya fi kai ta salatin Annabi a cikin Ramadana, ya fi kai ta istighfari a cikin Ramadana. Kawai ka zauna kana ai Shehu Tijjani yayi karama kaza, yayi tafiya wani gari kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya fi ka zauna kai ta la ilaha illallah cikin Ramadana. Kai hadda karatun Qur'ani, dan cewa yi min jami'il auradi, da ka ba da tarihin Shehu Tijjani da ka karanta Alqur'ani, to gwara ka ba da tarihin Shehu Tijjani, ya fi karatun Qur'ani cikin Ramadana. Dan cewa yi fahiya afdalu min jami'il auradi. Al-aurad jam'u wird, an gane? Jam'u wird, wuridi shine wanda zaka sa, abin da zaka sa, an gane? Ka ringa yin sa, ka ringa yi na la ilaha illallah, na istighfari, na salatin Annabi, shine aurad din. Eh, su ne aurad ɗin. To ka zauna kana ta ba da labarin Shehu Tijjani cikin watan Ramadana. Da Allah ku zo ku kare wannan magana. Eh, dan haka yanzu zaka iya yin magana kan abu biyu in ka ga dama. In ma dai kai magana fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Eh, shi dai Hafiz Madibo ya kasa ƙwatar Shehu. Eh, ya kasa ƙwatar Shehu. Hafiz Madibo ya kasa ƙwatar Shehu a hannuna. Ya kasa. Kuma kun kasa. Wannan ya tabbata a idon duniya. Duk mai hankali ya san an kasa. Duk mai basira ya san an kasa. Eh, kai mahaukaci sabon kamu ma ya san an kasa kwata Shehu. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Na Shehu ya samo shi, mai ingancin sa, wa ya rawaito shi, wani littafi ne masdari za mu samu hadisi? Amma gashi Shehu ya ce ai Allah ne ya faɗi. A wani waje Allah ya faɗi? A ina ne Allah ya faɗi? Eh, da Allah 'yan ɗariƙa ku zo ku gaya mana ina Shehu, ko Shehu ne ya haɗu da Allah. Ko da yake gaskiya ne kun faɗi fa, mutum ba zai cika ba cikakken walihi, in ji Shehu, sai yana karɓa daga Allah direct. Ina jin Allah ne ya gaya masa. Duk yanda aka yi, yanda Shehu Ibrahim ya ka cikin Kashiful Albasi. Ina jin shi da Allah ɗin ya gaya masa. Dan ya ce shi mutum ba zai cika ba a mataki na ilimi sai yana karɓa daga Allah direct. Eh, ko dai na nuna muku wajen ku gani, wallahi haka ya ce. To ina jin shi da Allah ya gaya masa fa iza ahbabtu kuntu. Ba daga manzo Allah aka rawaito ba, in daga manzo Allah aka rawaito, wa ya rawaito? Me ingancin sa? Ina za mu same shi? Ina isnadin sa? Eh, sammu lana rijalakum, al isnadu min ad-din. Ina jin tabbas da shehu da Allah aka tattauna. Allah ya gaya wa shehu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Dan shehu ne ya faɗi kamar yanda yake can cikin Kashiful Albasi, ina faɗi. An faidatul Khatimi Abul Abbasi ya ce annar rajula la yakmulu fi maqamil ilmi hatta yakuna ilmuhu anillahi azza wa jalla bila wasitatin min naqalin aw shaykhin. Yace fa inna man kana ilmuhu mustafadan min naqalin aw shaykhin fama bariha anil akhdhi min al muhdathati wa zalika ma'lulun inda ahlillahi. Ko kamar dai yanda shehu ya faɗi, ya ce ba za ka cika ba a mataki na ilimi sai kana karɓa daga Allah. Eh, daga Allah. To ƙila da Allah da shehu ne. Shehu Allah ya ce masa fa iza ahbabtuhu kuntuhu. In dai ba ku ka isnadin mutum ta can ya karɓo, saboda ai ya cika shi. Shine ma yake cewa qad khassani bil ilmi. Eh, wannan ilimin daman an faɗi, aka ce Allah ya bashi wa'insu ilimai bai taɓa karantawa a gaban kowa ba. Eh, daga Allah. To ina jin ta nan ya samo fa iza ahbabtuhu kuntu. To ko dai ku tattauna fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ko kuma ku tattauna a nan. Eh, gashi shehu ya ce ambatan Shehu Tijjani ya fi dukkanin wuridi cikin Ramadana. Ka dinga ba da labarin Shehu Tijjani yayi kaza yayi kaza, ya fi ka zauna kana ta ba da, kana ta zikiri, kana ta salatin annabi, kana ta istighfar, kana ta hailala. Kawai ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani. Ganan ba zan sa. Ke yasa wallahi ba za ku taɓa iya ƙwatar shehunan ku ba. Wallahi sai dai ku yi zage-zage ko kuma ku yi hayaniya ko ku yi ihu. Amma dai ku ƙwace shi da karatu, kaga daɗin sunna kenan. Shi yasa in ka zama ahli sunna ka huta, ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira kawai. Ta WhatsApp ake kira kawai. Ta WhatsApp kawai ake kira. Da Allah ku zo, da Allah, dan Allah ku zo ga shehu. Shi yasa Hafiz Madubo ai batan hanya kai. Inda ka san waye Alkanawi wallahi ba za ka zo ba. Inda ka san waye Alkanawi wallahi hanyar ma ba za ka biyo ba. Amma na san baka san waye Alkanawi ba, shi yasa ka biyo hanyar nan. Amma dai da ka biyo ai kaga dai babu nasara. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta malam, barka da aiki.
An wuni lafiya, ya gida, ya ibada?
Allah na ka ne Abubakar Abdullahi daga Kaduna.
Eh, ai na ganka nace to kayi kira. Na zaci su za su fara kira ko dai ba za su zo ba.
Kare da kare ɗazu na to ya hana mu abu da na ce ai malam wannan hadisi su malam. Tun daga Senegal abin da ya dangana duk inda ya kai ko ta in daga Najeriya a Senegal malam ba mai kai duk duniyar nan ba mai iya kare wannan hadisin da malam da kake kawa. Kuma ni na kusan ma tsaya a kan topic ɗin nan malam sai sun kare shi tukunna mu ga yadda za a yi. A tsaya a kan shi ma mu gani su fara kare shi tukunna sannan su kawo wasu maganganu daban. Amma in ba za su kare shi ba to su zo su rufa kansu asiri, su zo su bi sunna. Abu ɗan da muke so a zo a bi a tsaya a ɗaya sunnan nan shi kenan. Duk da sun hutar da ku, sun hutar da mu, su ma sun hutar da kansu.
Wallahi
a riƙe sunna.
Wallahi
duk da sun hutar da kuwa mala. Abu ɗaya ne fa kawai za a riƙe shi, amma su matsalar su da ba za su iya gane su masumai ne, malaman su ba sa kuskure.
To mu kuma na sun kuskure, muna nema musu gafara, domin kowanne mutum masumi ne. Amma su ba su iya da irin wannan. To da za su yi haƙuri su ce to malam, waɗannan abubuwa ne da muke yi yanzu a tsaya a kan mu, ku ban naku, mu ban namu, mu tsaya dai, mu tsaya annabin nan, mu tsaya na annabi.
Kowane mutum ba masu
Kaga malam, da duk kowa ya huta. Kun huta, mun huta, sun huta. Kullum malam kaga ma ɗaya ne kullum ke buga shi. Saboda haka malam, mu in tun da ba su bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Eh, a ci gaba malam, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Kuma a ta ba su allura nan ma suna, eh, a ta ba su allura nan ma.
To ba matsala insha Allah. Har yanzu dai muna nan. In ma dai ka yi magana akan wannan hadisin kuntuhu ɗin nan. Ma dai ka yi magana a kansa shi kuntuhu ɗin nan, ka zo ka gaya mana inda yake. Idan kuma ba za ka iya gaya mana inda yake ba, to za ka iya tsallakewa ka je magana ambatan Shehu Tijjani ɗin nan. To ga wani nan ya yi kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alkhairi.
To ya gida, ya ibada, Malam Ibrahim?
Wallahi alkhairi ina malam, wallahi ina gida cikin karatu, wallahi Allah sa mizani kuma Allah kara mai halarci a ciki.
Amin, amin, Allah ya sa mi dan shi.
Wallahi malam, Shehu Tijjani makareci ne, Ibrahim As makareci ne. Sun zuwa bayan Allah, kannin mu na jiya sun walakanta. Wallahi inda suna nan zamanin ga, wallahi sai sun an ta saye su, ustaz. Wallahi dan ya kira yanzu nan na ji, wallahi ko Senegal har zuwa Najeriya har zuwa Ghana. Wallahi malam, ba wannan ya ce zo ya kwata wannan. Ba ya fi mai shi ba, an ya ba ta fi wannan da ba malam.
To
ko Shehu Ibrahim ya ce dawo, wallahi sai ya kwashi kashin sai ya aji ta wallahi ya yi musulman manzo
'Yan ɗariƙa kun ji yanda ake faɗi, koda daga Senegal ko shehunan ne, ba mai iya ƙwata Shehu kan wannan hadisin. To da Allah in za ku iya ku yi kira saboda ku ƙaryata masu cewa haka in kun isa. Fa iza ahabbtuhu kuntuhu ɗin nan.
Kuntuhu, kuntuhu. Suka sun nuna hawan ne zai karu kan kuntun nan bisa sun nuna da. To wallahi ina maka fata alkhairi, muna sauraron karatu, bari na barka wasa su ma su samu kira.
To shikenan, to shikenan.
Insha Allah.
Amin, da za ku wallahu khair. Wai ya ce wai ha'un ɗin nan da ya karu ina Shehu ya samu ta? Da Allah ku zo ku yi bayani dan Allah. Ha'un ɗin nan, hu ɗin nan. Eh, ita ce duk matsalar kenan, hu ɗin nan ita ce matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mala Anwar Sadat.
Shehu Malam kan barka. Wai tambaya nake. Me yasa kai aka yi karatu yan izala sai da ni kan ba su da waya ne ko ba su da nan ne?
Na gan su suna comment, suna ta zage-zage a comment. Ina kallon su.
Ana cewa abi manzo Allah shi ga mutum na zagi, kuma shi ce shi bake wai wanda ke magana mai manzo Allah.
To Allah ina ganin su dai suna ta zagi a comment.
Allah shi da su. Allah shi da su. To kaga abin da hujja ya kare sha shiga shaksiya. Eh, in ba hujja sha shiga shaksiya, ana neman me kai wala bai faru, me kaje kai, wannan duk ai wannan ba hujja ba ne. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Idan Allah ya bawa shi zama bawa. Shine kawai ka zo ka kare, a kai baka fahimci maganar ba, kaza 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 kaza.
Ai ka san wani abu, ai ba a fahimci ma magana yanzu ake ba.
kaga
Ai yanzu asalin matanin hadisin muke so mu samu, ai ba zancen fahimta ba ne yanzu.
Ta malam ba
yanzu inda aka samo shi muke so mu ji da kuma ingancinsa daga ina.
An kawo an yi karya ne a jiya, so shi ake ce ma Shehul Islam, Shehul Muhaddis, aka cewa malamin hadisi ne. Saboda ka jiya mutane na ganin kamar bajiri ne, shi daga baya yau Allah ya tona asiri shi, aka san kamar ai hadisai da yawa ƙarya yi. Saboda in ka duba a tarihi a asan Sisi ya rubuta hadisai da yawa Ibrahim ya sai kawo aka fi cikin littattafai. Wannan dalilin da sa ga yan dariƙa ba sa ƙaunar Sheikh Nasiruddin Albani kenan. Saboda eh mana ai ba da yawa da ya kawo shi Hassan Cisse ya raunata hadisan da yawa. Ya ce a wannan sam hadisi ba. Bayan ya yi wafati aka za yi shari'i, da yi abin nan shari'i cikin littattafan shi da yawa. Hadisai da yawa shi da shafsar. To wannan fa iza ahbatu kuntu hudun nan, saboda aqidan wahdatul wujud, shi ma hadisin ba nashi ba ne, hadisin Sheikh Ibrahim Shah Ahmad Tijani ne. So shi ba za su saurara da hadisin ba.
Sai su kawo hadisin yanda Ahmad Tijjani kawo hadisi, shi ma Tijjani shi ma ya samu hadisin ne wurin su Haddad da Ibn Arabi.
Okay, a nan ya samu hadisin.
Sun sani a nan sun so shi wannan hadisin ba za su taba hadisin ba, saboda idan aka ce hadisin bai inganta ba, su za su rida cikin dariƙar Tijjaniya. So shi dole su bar wannan hadisin, ba sun su ba. To su kuma mutanen da suke makafai ne, ba sa bin tarikan Tijjaniya, ba sa bin Ibrahim Inyass da abin nan da ikhlasi, suna bin shi makauniyan biyayya ne. Su ma su ga faiza a fatu kutub. To yanzu malam, an ce kai jahili, an ce baka san tarikan Tijjaniya la ilaha illallah ne da istighfar, salatu annabi. Da rana kaga TikTok, kaga abin da wani faɗi, ya ce su ba karanta da su wayan gaba, su abin da aka suka sani an ba su ne suka ce su ta yi wuridin safe, wuridin rana, amma wa'annan maganganun ba karanta da su ba. Saboda me? Har yanzu shi yana martaba na la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billahi.
Eh, yana martaba na la ilaha illallah har yanzu.
Wa iyazu billahi.
To kai ire-ire irin waɗannan ababen duka yana nan, ya kamata su je su tabbai, su je su ce maluman su karantar da su. Kaku zo kuna zaki zuwa na ku wurin maluman, to ga abin da Alkanawi ke faɗi, a muna bayani ko mu ridda mu koma, dama mu musulmai ne, mu koma musulunci. Kaga muna ga masu kullum wa'annan masu zage-zage, masu hayanin, ku ba yan ɗariƙar Tijaniya ba, ku musulmai ne da kuke bin abin nan yan abin nan me yake cewa a biya rima shaki ko biya ke abin nan. So shi ku ba yan da duk wanda bai ruki ba, bai yi jazaba ba, bai yi tarbiyatul askar ba, kai ba dan ɗariƙar Tijaniya ba.
Okay, yanzu dan maganar nan ba da shi kuke ba kenan.
Ba su ake wa malam, amma kaga ba sani ba, su supporters ne duka wayannan supporters da riƙa Tijjaniya ne. Ku je ku kawo malumman wayanda suke ganin kamar wayannan ba dan kariya ne Alkano ke faɗi. Ku yanzu kuna da anyan tsira har yanzu, domin ba karanta da kullu tafan Ibrahim Inyass ba. Wannan abin da malam ke karanta, wallahi kaɗan ne, wallahi kaɗan ne, cikin duka cikin duba kada yake nan. Har yau an kasa, ya zo ya zamna cikin abin nan Isha FM, ya ta zudda mutunci shi, ta sa kan shi kunya, ba wai saboda kowa ba, saboda bai zai ya kare shi. Wallahi da ya kare wannan hadisin malam, wallahi wallahi da shi dai masa ma tattauna, bai zai tambaye batun Malam Anas ba. Me yasa ya kafa yake batun Malam Anas? Saboda ya san abin da ka karanto, da ya san bai ya kare, me yasa ya da ka karanto? Ai bai ka tabbata ka karanto ba.
Gaskiya ne.
To ka gani, wanda muke gaya matasan mu, ƴan wayen mu musulmai, ku ba ƴan ɗariƙar Tijjani, ku je ku kama wurin manzo Allah kuna yi. Ku sake musu abin su. Shehu Tijjani bai da wurdi, bai da shi, ba shari'i ba, bai sharanta addini, Ibrahim bai sharanta addini. Yanzu ka duba wannan zalimin da ya zo da ranar TikTok, ya ce ko ka koma ka karanto, ka koma ka karanto tun daga farko, bai da abin da ka karanto bai da alaka da wannan hadisin.
To Allah ya sa mu dace wanda mutane.
Ya kawo wannan hadisin saboda ya kafa hujja kan aqidan wahdatul wujud. Wato zikiri, mutum yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri, haka zo kana jina cewa la ilaha illa ana, la ilaha illa, wato bawa yanzu Allah kenan ya yi abin da ya yi tajalli cikin wannan bawan. Ba bawan ne ke cewa la ilaha illa ba fa, Allah ne ke cewa la ilaha illa. To Allah don sense.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amma sai su ce not three by one, ba uku ba ɗaya. Ku kuma kun ce komi abin da ke duniya duka Allah ne. To me ya bambancin ku wanda kuka ce aki komi abin da ke duniya duka Allah ne da abu wanda ya ce Allah uku ne? Malam, na hukuncin wanda ya ce Allah uku ne da wanda ya ce duniya komar ma Allah ne?
Ai wanda ya ce komai Allah ne ai ya fi kafirci.
Kafirci.
Eh, wanda ya ce komai Allah ne ya fi kafirci.
Amma kaga dan wani da ya raina dan Krista, shi ce dan Krista ba musulmi ba ne. Amma da yake wannan gidan shi ya ce eh, wannan akwai wili da ya mai tawili, ai ba su ce Allah, sun ce komi na Allah ne. Tafin da riƙa Tijaniya naka ce komi na Allah ne.
Ah. Allah ya sa mu dace.
Cikin littafin naka ce komi na Allah ne. An ce komi hakikatul wahdatul wujud.
Allah ya sa mu dace.
To kai kuma ka kana cewa kamar ba ce ko ba, an ce komi na Allah. Dama komi na Allah ne ai. Komi na Allah ne, amma suna cewa Komi Allah, abin da ka gani duniya, kaga in kaga dabba, in kaga naman daji, naman daji, kaga akuya.
Ga wani zakari.
Duk abin da kaga Allah ne.
Ga wani zakari, a ai Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce wai ai ba laifi idan an ga kayan Allah an ce Allah ne.
An ce Allah ne. To kaga me yasa ba za su fito su shehi ta rubutu, me yasa ba za su fito kamalar su na mutane su tabbatar da akidan wata da sai suna mutane kwatance kwatance da misali. Ni ne na fito aikin haji, sai ku je airport ku ɗauka kayana, ko na ga na zana abin na Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi. Wannan ba wannan wallahi ya tamil ya shekana, wannan ba zai shiga ba. Da haka malam, wallahi wannan akidan wahdatul wujud nan Allah ne kawal min almu'minina rijal likulli makanin maqal likulli zamanin rijal. To wannan Allah ne kawo ku ire-iren ku su Malam Ahmad Ilmi Zinatul Fata, kuka zo ka tise wayannan mulhidan munafikan addini. Domin kun ce an ce mun barce musu ba abin nan ba, so shi munafinci dai munafikai ne. Wayannan munafikan addinin musulunci kuka zo kuka buɗe tafan kuka karanta, wallahi hadda malumman ɗariƙar Tijjaniya dubu ba su kai kusan littattafan gaba, ba su karanta littattafan ba.
Ba sa karanta.
Su ma littafin suka karanta, malam suka karanta littafin sun san wannan magana bar da yin shirun kawal. Da dama an ce muridi ka zama kaman gawa gaban shehinka. Kaga wannan shakiyin daga Ghana ya ce idan shehinka ya bullo kana zamne, idan kana zamne da shehinka, she manzon Allah ya bullo, ka bar shehinka ka je wurin manzon Allah, to ranar ka to wannan kai in baka da hankali ka zama cikin musulmin da ke da hankali kai wannan magana. Ka zo gaban mu ka zo kai wannan magana mana. Ka zo gaban mu ka zo kai wannan magana. Ka san manzon, ka san fisarin manzon Allah ya fi ubanka daraja. To kaga wannan maganganun ana mutum magana kuma yana zaune kuma yana cewa shehi ya yi dara wanga magana.
Wa yazi billahi.
Ya yi dara wanga magana. Akidan wahdatul wujud rena manzon Allah. Amma da haka za su ce wo kai ne makiyin manzon Allah. Kai da ke cewa zuwa kawo manzon Allah fa ayi aiki irin na Annabi Muhammad. Wo kai ne makiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya mutane ke fahimtar addini? Ya mutane ke fahimtar addini zamanin nan? Al'umman manzo Allah mun lallace haka bayan manzo Allah. Mu zo mutum na maganganun kafirci, ka yadda Krista kafiri ne, amma baka yadda Tijjani ya yi maganin kafirai kafirci ba. Ka yadda Krista kafiri ne, amma baka yadda wanda ce komai Allah kafiri ba ne. Daga nan ƙarshe kuma nake son Allah shirya da ba wanda nake son Allah ya shirya cikin dariƙar Tijjaniya kamar dan anti. Wannan bawan Allah in ya shirya to wallahi dubu za su shirya. Saboda mai kaga malam shi da ya doki dariƙan Tijjaniya she yi shi a aikace abin da Ahmad Ibrahim Inyass ke cewa yi. To laifin da yi ne,
Bayyana sirri ko?
Shine ya bayyana sirrin da Tijja Ahmad Ibrahim Inyass ce a ɓoye. Wa iyyakum sha sirri li ghairi ahli fal wajibu katmul asrari wa izhar shari'atin nabiy al muktari. Wai katmul asrari, ɓoye sirrin dariƙan Tijjaniya. Kaka je kana cewa kaman, kaka je cikin munkirai kana cewa kaman ai kaka je cikin munkirai kana cewa kaman ai ambaton Ahmad Ibrahim Ahmad Tijjani shine yafi falala da yin zikiri la ilaha illallah subhanaka allahumma wa bihamdika subhanallahi alazim subhanallah. Wa'annan ka zo kana cewa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya tuma ya faɗo, an soya shi bai soyu ba, miya ya ƙone, ya musa ya fito ya taso, Shehu Tijjani bai ci bai sha, Shehu Tijjani ya je Aliyu Razumi ya mutu an mai kashafi, Shehu Tijjani wannan wai fa yafi ambaton Allah fa falala, wai kuma cikin watan Ramadan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Watan Ramadan, dan girman Allah na soyayya mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa, yana ce ba Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar, yace da na riki wani badadi da na riki Abubakar badadi, amma ba zan yi riki Abubakar badadi ba saboda na riga na riki Allah badadi. Ashe idan aka riki Allah badadi shine in an taba Allah ka mutu, in an taba manzon Allah ka mutu, in an taba sahabi ka ji cikin zuciyarka ya maka zafi. Wannan shine so mai bege.
Kai.
Haba.
Eh, Malam Anwar, ga wa'ansu suna ta kira, Allah ya saka ma da alkhairi. Amin.
Allah saka da
To eh, amin. To ku fa muna jiran ku. Eh, fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Eh, wai ta wani kola ya ce wai hudin nan ina aka samo hudin nan.
To za su zo su yi bayani. Ina jin hudun nan fa akwai inda aka samu ta. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Kano.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Talha Suleiman Bazanfare daga Faransa.
To Malam Talha Suleiman Bazanfare, muna jin ka.
Wallahi muna muku fatan alheri da abun da kuke yi.
Allah ya sa mu dace. Amin.
Kun san mutanen nan suna nan alabe, da akwai wani ma nake ganin sa ƙarƙashin comment, ana ce masa Abdallah Usman Aguware ne ko Aguware ne, wai shi yana neman ku tuntuni. To ina yake? Ya kira ma, ya kira, wai shi yana so yi mukabala.
Yana nema na a cikin comment yake faɗi?
Eh, ya saka lamba.
A ya sa number, ku tsaya.
Ana ce masa Abdallah Usman
Ya sa number.
Aguware. Anguware.
To ni da na sa number, ka yi kira mana. Ta ya zan ga number ka a comment?
Matsoraci ne ai.
Ka yi kira yanzu, in kai kira za a baka dama. Ina zuwa.
Ka san mutanen nan gaskiya shi su fito su ce saboda annabi, saboda annabi, ashe ƙarya ne. Suna neman su samu a yadda da saboda annabi su dasa barnan su kenan. Wato burin su abun da suke yi kenan. Amma Allah na tona
Ni ban ga number tasa ba. Ban ga number taka ba, kai kira za a baka dama. Afwan, kai kira za a baka dama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Malam Alkanawi, barka da dare.
Malam Suleiman, an wuni lafiya, ya gida?
Lafiya ƙarwa, alhamdulillah, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah, Malam Suleiman.
Ya masha Allah. Muna fata da malami, abin da ni ya sa na ma na kira ku.
Na'am.
Shine in ƙara jin na muku gaskiya, kuna haska wannan jahilan gaskiya, kuma duniya kuma kowa ya shaida wallahi malam. Allah Ubangiji ya taimake ku kuma ya ƙara muku ƙwarin
Amin, Malam Suleiman, kuma muna ganin yadda kuke ijtihadi, Allah ya saka muku da gidan aljanna kuma.
Malam baki da sannan abu kuma na gaba, abin da muke so malam.
Na'am.
Abin da muke kira ga 'yan dariƙa, ba ma wai na Najeriya, na duniya gaba ɗaya, har China, 'yan dariƙan China duka gaba ɗaya. Duka wannan na Najeriya dai, wannan jahilan kowa sun je ba za su iya ba. Abin da muke so, ko Rasu da Jarima ko Sharif Saleh ko Prof cikin mutum wannan. Ya kamata a turo wani sai ku zauna shi a kowane shafi, wanda ko shafin Sarki Zaki ko Aisha FM gidan hujja, sai su kare wannan magana in shi ya zama da wannan jahilan dai kowa sun da su mana.
To amma ka san mu ba ma zuwa gidan babarsu, saboda babarsu in ta ga an sa su a tarko, tana cewa wai Facebook su ne mata sigina. Yawa sai ta katse. To kaga
Malam, to gidan ya kamata to gidan hujja wanda ne kowa ya san adalci, ba ha'inci, kawai hujja da ake ka ba wani kwatance, ba kama kama, ba kama kama wai kwalbar ruwa da buti botikin kwalbar turare da botikin ruwa, wannan duk wannan shirme ne wannan. Eh, hujja kawai. Su turo mana Rasul Jarima ko Sharif Saleh ko Prof, wanda mutum uku su muke so a haɗa mana su da malam kawai. Su zauna kawai su kare Shehu sai su gidan kawai su malam.
To kun ji ɗan ɗariƙa fa, Allah ya saka da alkhairi Malam Suleiman. To ɗan ɗariƙa kun ji, wato abin da yasa ina ganin Malam Suleiman ya faɗa haka, ya ga an bi ta ƙasa, ka san idan za a hau ta ƙasa ake hawa. Wato ya ga an hau ta ƙasa, to kuma tunda na ƙasan sun kasa sai a tafi zuwa sama kenan. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, kuntuhu ake ta nema yanzu. Inna lillahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ka wuni ka gajiya?
An wani lafiya, Malam Usman, kuntuhu kai ma ka zo karewa ne?
A malam, wallahi an yi kwana biyu na ga kama yan a rugurgu ne ka kara tona masa asiri, ba za su iya ba malam. Ya da da kuntuhu.
To wallahi muna ta neman inda Shehu ya samu. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, mun rasa.
Wallahi malam, asirin suka ƙara tonawa.
Dan a ranan ba ƙaramin bugu suka sha ba. An ƙara samun dai wani sabon gaba gadi irin Abdul Jabbar mai cewa minti 10. Shi wannan ya gama kiran sunan ku a bidiyo, ya ce a nemo ku zai kare shehu da kai da Malam Anas da Malam Kakiku, kamar yadda ya faɗi. Amma da ya ji shi a gaban ka da ka karanto, sai ya gyara zama ya muskuta, sai ka ce mai basa, sai ya tuntsire dariya, sai ya ce ka sa rana. Wani sa rana bayan shi ya amsa gayyata, kuma ka kira shi ya zo, kuma bayan ya zo filin daga? In dai da gaske addini zai ka zo kan malam, ai bai kamata ya gudu ba. So daga ƙarshe kawai ya dinga kira sunan Malam Anas. Ni dai a kiyasi na Allah, Allahu a'lam, amma wallahi na ji ya kira sunan Malam Anas ya fi so 20. A nemo Malam Anas, bayan kuma ya ce yana neman ku malam, ba abin da suka sani malam wallahi. Sannan kuma shi ma wancan da ya zo, Allah saka muku da gidan aljanna, ya gama ƙarfi shi akan Ibnu Taymiyya, kuma a ranar ya bari ka biya mai karatu yake. Amma da ƙarshe bayan ka warware shi ma ka ƙara warware shi. Wallahi malam, wannan alama ne ke na cewa mutanen nan yan bid'a, musamman yan ɗabi'an Tijjaniya, cikakkun maƙaryata ne, daga malaman su har muridan su, ba abin da suka sani a musulunci illa iyaka sai ƙarya da kare shehu ne. Kuma ƙarya ne dama ai ba ta mai ake cewa ba ta kan wani ake cewa koya abin Hausa ma take.
To ƴan ɗariƙa, wallahi ya kamata ku kira. Wallahi ya kamata ku kira ku karɓi shehu. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, dan Allah ku kira. Shehu ina ya samo wannan?
Ba su iya zuwa ba.
To kun ji dai.
Suka zo malam da su gaskiya, amma wallahi ba za su iya kare wannan magana ba. Shi malam waƙa za waƙa za malam da ke
To Allah ya saka da alkhairi. Ga wani yana cewa a ɗauko shi, ai number ce ake sawa. Kira ake ta WhatsApp.
Malam, duk wanda yake sa namban waya kasa ba zai iya ba ne. Da ba ga namban ka nan mu muna kira, shi ma ya kira mana. Shi ma an sauran suna kira, shi ma ya kira.
To ga wannan yayi kira, Malam Usman, afwan. Za mu ɗan ɗauke shi. To ba mu san wannan ko ɗan ɗariƙan ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ka samu matsalar network. Ka samu matsalar network kai ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin baka da network. Da Allah gashi nan duk wanda yake so ya kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana dan uwa?
Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora.
To Malam Alhaji Sani daga Kwantagora, dan ɗariƙa ne kai?
A'a, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne.
To wallahi su muke ta nema dai, amma sun gudu.
Eh, amma ni Malam Alkanawi, ni tambayan da nake so in yi ma mutanen nan inda na same su.
Eh, amma da ka bari kana ji, ai kada ka haɗa musu zafi biyu. Eh, nan yanzu tun da ga shehu a fefe, ka ba su dai su fara kwata shehu. Yawa sai ka ƙara musu wata tambaya, ya haƙuri. Ai kada abin ya musu yawa, ai sai ka sa su.
To da Allah muna jiran su da Allah.
To yauwa, amma ai yanzu ka ƙara musu wannan ma bata samu amsa ba, ballantana kuma ka ƙara musu. Ai zai ka sa musu ciwon zuciya, ba su dai su zo su ƙwaci shehu ana. Gashi fa ina zaune, dan Allah ku bugo. To ga wani nan ya bugo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke magana dan uwa?
Malam Umar ne daga Mina.
To Malam Umar daga Mina, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya yaki.
To.
Malam, a ci gaba da yaki.
A to wannan daga ganin ka ahli sunna ne. Na zaci cewa ka zo karɓar shehu ne, fa iza ahbabtuhu kuntuhu.
Ina, ai duk duniya ba mai iya karɓar shehu.
Kai to ƴan dariƙa kun ji fa duk duniya, amma ga wani nan yana kira, tsaya mu wannan. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da Allah ahli sunna, in dai na ga wani kira ya shigo, da Allah zan yanke ku, in dai na san kai ahli sunna ne zan yanke ka ko ban gaya ma ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Umar Mukhtar.
To Malam Umar Mukhtar, kai ɗan ɗariƙa ne?
A sam sam.
To muna dai neman wanda zai kwaci shehu fa iza ahbabtuhu kuntu. To ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barkatu malam, barka da dare.
Na'am, an wuni lafiya, ya gida, dan uwa, da wa muke magana?
Alhamdulillah malam, kana magana da Dahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa, Mubi Local Government.
Dahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa, Mubi Local Government.
Na'am malam.
To ahli sunna ne kai ko kuma ɗan ɗariƙa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ni ahli sunna ne, ina fata kuma Allah sa mu mutu a tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah, amin dan uwa. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi. Ai malam, Allah na tuba, yanzu su ma masu wannan aqidan kun shake su, ai tsoron bayyana kansu suke yi ai.
To shikenan dai, Allah dai ya sa mu dace.
Amin ya rabbi malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato ni abun da nake so in dan kara malam.
Eh.
Allah ya kara muku haƙuri da juriya kan aikin nan malam. Tunda ake da'awa, ni a gani na da fahimta na ba a taɓa ma ɗarika ɗaurin talala ba malam irin wannan. Allah ya saka muku, kun tona
Allah ko.
Haba malam. Ai da malam idan za a yi muƙabala za su dinga kiran mu zo mu duba mu yi kaza, yanzu sai gashi muke ganewa ashe wallahi karatun ma babu malam.
Gaskiya dai akwai alama.
Malam, a zo ana cewa mutum an haƙaito shirka a cikin littafin da kake bauta wa Ubangiji, ka zo kana cewa ai Ibnu Taymiyya ma ya ce, Ibnu Qayyim ma ya ce, madadin ka koma ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka dace, wai kana koma ka ce wani ma wai ya ce irin maganar da ka.
Akaramaka Allah, na ce in dai kai ahli sunna ne, na ga wani kiran ya shigo, ɗan ɗariƙa nake nema, zan katse ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, ya ne kawai in ce maka jazakallahu khairan, Allah ya kara muku imani da tsoron Allah.
Amin, kuma Allah yi muku fiye da namu ɗan uwa. Jazakumullahu khairan. Nagode.
Ya shi jazakallahu khairan.
Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Muna ta jira fa iza ahbabtuhu kuntu. To ga wani yayi kira. Dan Allah ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Ana da ainihi da aka maru.
To barka da zuwa gida, ya kamarin?
A lafiya ta. Kalau ma na kan lafiya kalau.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Ina man alkhairi.
Na'am, jazakumullahu khair.
Shi abin da hadisin da ka ɗauko a wanda shehu ya faɗa nan. Mai da hadisin gaske Allah ya zanto bawa, bawa ya zanto shi.
Eh. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu.
Eh. Bai za a bauta hukunci to na sai babu su yan dariƙan wannan ba su duba a littafin Ibn Taymiyyah babu ne, ka san wannan ne littafin su wanda suke ɗaukan hujja a ciki.
A babu a littafin Ibn Taymiyyah, babu wannan hadisi. Ina za a same shi?
Ba su je su duba mana, ka san wannan ne abin da Yesu ya yi kitabuwar sunan su.
Okay, a littafin Ibn Taymiyyah.
Kamar su je su.
To gaskiya babu kuntuhu a littafin Ibn Taymiyyah, a dai littafin Shehu Ibrahim muka samu.
Samu. Nace in da komawa neman gaskiya ka ba za koma a gani da Allah.
To ina ganin Kana da ɗan matsalar network, ɗan uwa. Yan ɗariƙa, zan tashi, zan tashi. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Ai ne muku adalci. Ne muku adalci. Wallahi na gaya ma, lokacin da na duba pejin wancan jahilin prof ɗin, wallahi sun yi posting ɗin wannan muƙabala. Wato sun tabbata ya ji jiki. Da murna suke yi za a yi maganin wanda ya riƙe musu maƙogwaro. Wallahi har sharing ɗinta suka yi. Da suka tabbata ya bugu, yanzu sun goge sharing ɗin. Assalamu alaikum. Wallahi har sharing ɗinta suka yi. Amma da suka tabbata Shehu ya bugu, kaga ai ba su wannan ɗinta ba. To ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kana magana da Abu Abdurrahman Sale.
Na'am, Abu Abdurrahman Sale, barkanka dai.
Yawwa, daga nan garin Kaduna.
To, Malam Abu Abdurrahman, muna jin ka. Dan ɗariƙa ne kai ko ahli sunna?
Ahlus sunna ne.
To, wai ƴan ɗariƙan nan da Allah ba ku da abokai ƴan ɗariƙa ne?
Muna da su mana.
To, amma ku ce musu su kira mana, ga Shehu a hannu, fa iza ahbabtuhu kuntuhu.
Ai ba za su kira mana.
Ba su da gaskiya kenan, ba hujja.
Eh, ka san lokacin kuma da muka ɗan taɓa ɗariƙan nan, ka san ai idan Shehu yi magana ba a gyara.
Kuma ba a iya kare shi.
Ba a iya kare shi.
To Allah ya shirya. Ai duk addinin da ba za a gyara ba, ba za a kare ba, to bai kamata a yi shi ba in dai kana da hankali mutum.
To a tashi lafiya.
To jazakumullahu khairan. Fa iza ahabbtu kuntu. Wannan kamar bonus ne ma. Allah ya ci a ce kun je kun yi bincike. Amma a zo a kawo abu a ce wa alaikum salam, a ce duk duniyar ɗariƙa ku kasa ƙwace Shehu.
Malam, barka da wuni.
An wuni lafiya, ya gida?
Lafiya kalau malam, kana magana da Shu'aibu Ilyas daga Abin Kos.
To Malam Shu'aib daga Abir Kosko, sannan zuwa. To Malam Shu'aib, na muna jin ka.
Tsautsayi ya kawo shi, tsautsayi ya kawo shi.
Wanda ya zo yin tattaunawa da ni tsautsayi ya kawo shi ko?
Tsautsayi ya kawo shi.
Eh, akwai alama gaskiya. Eh, akwai alama.
Baya iyawa shi da duk duniyar nan.
To ƴan ɗariƙa, kamata ya fa ku bugo ku ƙaryata ahli sunna. Suna cewa duk duniyar ɗariƙa ba wanda ya sai kwaci Shehu, fa iza ahbabtu kuntu. Allah ya kamata ku fushi, ku zabura. To ga wani nan ya turo min da saƙo. Ai ba saƙo ne ce a turo min ba, kira ake yi. Wallahi saƙo ya turo min. Ka turo min saƙo kuma ina kiran ka, har ka iya ɗaukar namba na, gashi wa a fefe. Wai Asadu Izala ya rubuta. Shehu aka ce. Kaga ya ce wai "Stop calling me. I don't have your time." To kun ji. In daina kiransa, amma dai kam kayi asara. Tun daga Shehu a fefe. Ka iya ka turo min message. Amma kuma kun gan shi, wallahi message ya turo. La tsayin nuna muku shi ku gan shi. Message ya turo, kun gan shi? Ga number sanan, kun ga? Yanzu yanzun nan ya turo message, kun ga?
Kun ga number tasa, kuma na yi kiransa, gashi ya ƙi ɗauka. Gashi na yi kiransa, za ku gani, kuma ba zai ɗauka ba. Ai wallahi ka yi asara da har ba za ka iya kare aƙidarka ba. Tsaya ku gani, ka turo message kuma ka je wa Allah a haka. Wallahi mun kafa ma hujja, har ga Allah mun fita. Har ka iya turo message, ba zai taɓa ɗauka ba ai. Ka yi asara kan wallahi. Eh, ba mu sani ba dai a lahiran ma haka, amma dai a duniya kam ka yi asara, tunda har ka ƙudirce abin da ba za ka iya kare shi ba, ka yadda da shi. Assalamu alaikum. Yawwa, ga wani ɗan ɗariƙa nan, na ga hoton prop a jikinsa. Wannan daga gani ɗan ɗariƙa ne. Eh, tsaya ku gani, wannan daga gani ɗan ɗariƙa ne. To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana? To, Nuruddin Aliyu, kai, na yi murna ko ina ta neman ƴan ɗariƙa. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ina Shehu ya samo wannan hadisin? Wai Allah ya ce cikin hadisul qudsi, inji Shehu Ibrahim. Kana ji? Yace fa iza ahbabtuhu kuntuhu, wai in Allah ya so bawa sai Allah ya zama bawa. Ina Shehu ya samo wannan hadisin muke nema? Ba hadisi ba ne? Shehu ya ce wa fi hadisin akhar. Shehu ƙarya yake nan? Kana so ka ce Shehu ƙarya yi wa Allah kenan? Eh? Kana nufin kai ba ɗan ɗariƙa ba ne? Ne kai ba ɗan ɗariƙa ba ne? A kai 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 kai. Eh, haba da Allah. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Wai wannan ne wai ba wahabi. Kai, izzar sunna. Har ɗan ɗariƙa yakan zo ma ya ɓoye aƙidarsa. Izzar sunna. Wallahi ya kamata, Allah ya kamata ai ku bar ɗariƙa. Kun gan shi nan, wannan ne wai ba wahabi, kun gan shi nan. Kun ga ma abin da ya rubuta. Dan Allah kun ga abin da ya rubuta a jiki. Kaga ya ce uhibbuka fillahi shaykhi Ibrahim Ahmad Maqari, hafizaka Allah min kaidil ka'idina. Kun ga abin da ya rubuta, wai ba wahabi. Kai, wallahi kun tozarta shi. Har ka iya rubutun larabci, ka iya rubutawa kana son Prof Makari, in ka bibiya a gabansa yake, ɗalibinsa ne, amma ya ce shi ba wahabi ne. Wai haka ya zama ba wahabi. Inna lillahi wa wannan ne wai ba wahabi. Wannan ne ba wahabi, kun ga da Allah. Wannan ya tabbata kenan Shehu ya yi wa manzo Allah ƙarya kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Wani bawan Allah ne daga nan Kaduna ne.
To, ya sunanka?
Yawwa, sunana Abubakar.
To, kai ɗan ɗariƙa ne?
Ɗan ɗariƙa ne cikakke.
Yawwa, muna ta neman masu kare Shehu. Da Allah ina Shehu ya samu wannan hadisin? Fa iza ahbabtuhu kuntuhu.
To kai kuma ina kaji? Kai kuma ina kaji?
Gashi nan a cikin littafin Shehu ne, ko in ce ma littattafan Shehu. Eh?
Wa ga ma shi rubuta?
Okay. Daman su Sheikh Aliyu Sise duk ƙarya suka yi masa kenan. To kun ji jama'a. Kun ji jama'a fa, ba Shehu Ibrahim ne ya rubuta wannan littafin ba. Kun ji a su Sheikh Aliyu Sise da suka yi ta bugawa suka ta wannan, to ƙarya suka yi wa Shehu. In ji wani To sai an jima, sai an jima, sai an jima, ba karatu ka zo yi ba wannan. Eh, wallahi wannan ba karatu ka zo yi. Kun ga wai ga ɗan izalan nan, ga ɗan izalan nan zan kirawo shi. Wai ya ce shi ɗan izala ne. Wallahi ya ce shi ɗan izala ne, kun gan shi. Wannan ne ya ce shi ɗan izala ne, wannan ne ya ce shi ɗan izala ne, kun gan shi. Wallahi ya ce wai shi ɗan izala ne, wannan fa. Wannan ne ɗan izala. Assalamu alaikum. Malam, kace kai ba wahabi ne, ka ji tsoron Allah.
Ai bakan bayani ne ba ta za ka tambaya ba ne ne wani ne a za ta bibin da yake cikin hoto na ban.
Ok, kai ɗan ɗariƙa ne, to da Allah ina Shehu Ibrahim ya samo wannan hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu?
Na gaya ma ni ban san wannan hadisi ba, taɓa yin sa ba, ban san da shi, ban taɓa ganin.
Ba kwa karanta littattafan shehunan naku kenan.
Eh, ba makaranta.
Dan kaga akwai shi a cikin Kashiful Ilbasi ko Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. Akwai shi a cikin Asirul Akbar, ya maimaita shi gurare da yawa a cikin Asirul Akbar. Sa'an nan kuma ya ƙara faɗinsa a cikin Jawahirin Rasa'il. Yanzu duk da haka ba kwa ma karatun ma littattafan shehunan naku kenan. Amma kai baka san shi ba. A kakkai mun wani tambaya komai, sai an jima. Wai ka ji waye mun tambaya. Kai mun tambaya. Kun ji ko kun ji ya faɗi gaskiya, ɗan ɗariƙa ne. Da ya ce shi ba wahabi ne, amma yanzu ya faɗi gaskiya, ya ce yaya za a yi na ga ya sa hoton prop. Eh, kaga wannan ke nuna ba sa ma. Assalamu alaikum. Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Na'am, Ustaz Abdul Fattah. Na muna jin ka dan uwa, dan ɗariƙa ne kai? To Allah ya saka ma da alkhairi.
Wannan ba abin da za su yi, ba wanda zai iya fita ko bai kare Ibrahim ya akan maganganun kafirci da yake rubuce a cikin littattafansa, babu a cikinsu, hatta shi ne su ba za su yi ba. Wannan shi gaskiya magana.
To kun ji fa, kun ji yan ɗariƙa. Ai kwa yi jara'a kuwa. Wallahi kwa yi jara'a in ni ne ku in fito in ce ga inda hadisin yake. Ai ta abu ɗaya tun shekaran jiya ake ta abu ɗaya. Ake ta abu ɗaya. Ai ya kamata a ce kun yi bincike kun gano shi. Tun shekaran jiya ake ta abu ɗaya. Amin, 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 amin. Amin. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Eh, an wuni lafiya, da wa muke magana? Habibullahi daga Libya. Muna jin ka Habibullah daga Libya. Dan ɗariƙa ne kai? Alhamdulillah. To, afuwan, na ce duk wani ahli sunna in yana kai na ga wani yayi kira, saboda ban san kila ko ɗan ɗariƙa ne zai hau. Assalamu alaikum. Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana? Suleiman daga Adamawa, ɗan ɗariƙa ne kai? Yawwa, muna ta neman ku wallahi. Da Allah ina Shehu Ibrahim ya samo wannan hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu? Eh.
To ba littafi yana gaban ka ba, ba ka fara karanta daga farko ba?
A na karanta, na gani, ai shi yasa nake ai Da yake ka san ba shi yake rawaito ai hadisan ba, dole ya nakalto ne. Tunda shi ai ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba, ba tabi'i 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 tabi'i, amma baki na yawuna zai tsaya. To kaga dole sai dai ya ciro cikin wani littafi. To da Allah, cikin wannan littafi ya ciro kuma mai ingancin hadisin?
Kai akan baka sani ba ne kake so ka tambaya, ko kuma dai tambayar izgilanci ne?
A ban sani ba ne, kai yanzu sanar da ni.
Baka sani ba?
Eh.
To yanzu ka san kai zaka nema sanar da kai ba.
Ai shi yasa na fito duniya, kaga sai ku ta kira, sai ku sanar da mu.
Ka fito duniya, ka fito neman suna ne. Kai yanzu kana gani a haka ne yanzu kake so kake gani sai ka tallata duniya ta san ka.
To ni yanzu waye ni bai san ni ba a tafiyar ɗariƙa? Kai ma ai ka san ni yanzu tunda ka yi kira. Waye to ni bai san ni ba a tafiyar ɗariƙa?
Wannan abu da mun aka shawara, abun ya zama kamar yadda ka san wasan kwaikwayo da addini kan ya zama wasa. Musulunci yanzu a haka kuke so yanzu ya
Gaskiya ne, kamar yadda Shehu kuma ya mayar da addini kafirci, ya ce Allah zai zama bawa ko? Gwara mu wasa muke, amma shi Shehu ya ce sosai kuwa.
Me yasa ba ku faɗa abun Ibn Taymiyyah ya sa abun da Shehu Ibrahim ya yi?
A Shi daman Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai zama bawa ne?
Me yasa ba ku faɗa?
Ai shi bai yi wannan kafircin ba. Kaga dai da Allah sai an jima da Allah kawai, in baka da karatu turo shi, eh, turo shewunka, eh, turo shewunka da Allah. Ka dame mu da surutu. Turo shewunka, turo shewunka da Allah. Ka kasa, turo shewunka. Fa iza ahbabtuhu kuntu shewa asikeli. So suke yi a ringa tsayawa sai su zage mu. Ka san suna cikin fushi ne. Shewa Ahmad a makata suna cikin fushi. Shi yasa yanzu nan sa yi zagi. Assalamu alaikum. Na gajiya, ya ibada, ya wajen? Alhamdulillah. Kai ɗan ɗariƙa ne? To ɗan uwa, dama na ce in na ga wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu wa alaikum salam. Mala abu, an ce dai duk wannan abu abu ɗin an ce duk ƴan izala ne, amma dai ban sani ba kai waye. Eh? A to ai ban ga suna ba. Eh, ban ga suna ba gaskiya. Ko da yake a ka san an ɗauke wayar. Shi yasa to ba ita bace gaskiya ne, shi yasa. Na'am. Na'am. Allah ku. To kun ji fa in ji MH ya ce a ce mutum ya dandake kace ko dutsen Dala daga wurin dutse shi ya fi masa sauƙi akan ya kawo wannan hadisi. Kai, yan ɗariƙa la kun a dai duniya kun gama kunyata, ban san lahira ba. Kila kwa shiri kafin ku je can, amma dai a nan dai kam la kun gama kunyata. Kuma gashi Shehu ya faɗi fa iza ahbabtu kuntu, Allah zai zama bawa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya gaya? Wallahi alhamdulillah.
Wato ana gama jama'a, ni a iya fahimta ta.
Na'am.
A da na fahimci wannan bawan Allah wanda bai kuwa wanda kuwa.
Eh, Hafiz Maduba shi ya zo kwata shi.
Yau wani ba ta shi wannan a faɗa kamar da yau ya da mai alawa ba shi da kuɗi.
Eh?
Yau a faɗa mar da yau ya ƙara kyau mai alawa ba.
Ina jin kana da matsalar network, in ka ƙara kira zan ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana, ɗan uwa?
Magana ne da Malam Usman.
To Malam Usman, barka da kai, ɗan ɗariƙa ne.
Cikakke ma insha Allah.
Yawwa, wala muna ta neman ku, ga shehu a hannu. Shehu ya ce in Allah ya so bawa sai Allah ya zama bawa. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, shine muke neman inda shehu ya samo hadisin da ingancin sa.
Na'am, to kaga ko mu yan ɗariƙa.
Eh.
Kana ji?
Ina jin ka.
Nace kun yan ɗariƙa, nace ko mu yan ɗariƙa yin magana ki kike.
Ba ban ji ba.
Ko mu yan ɗariƙa in yi magana rikita mu yake.
Shi waye yake rikita ku?
Yau mana in yi magana rikita mu yake, ki mutar da mu saboda ba za ka gane ba.
To amma da Allah kana ji, manzon Allah sallama in yayi magana shi ma haka yake rikita al'umma?
Ina.
Wato shi shehu ba da manzon Allah yake koyi ba kenan. To sai an jima. Kun ji fa. Shi shehun ba da manzon Allah yake koyi ba. In yayi magana shi rikita su yake, amma manzon Allah ina. To ai gware da ka gaya mana. Sai an jima. Qata al-jahizatu qawla kulli khatibin. Ai an gama. Tunda dai ka tabbatar shehun ba da manzo Allah yake koyi ba, shikenan. Shi manzo Allah ina baya rikita ku ko? To Allah ya sa mu dace. Amma kuka ce da yana bin manzon Allah. Kuka ce masoyin manzon Allah ne, yana bin sa ko? Allah ya shirye ku. Kun ji faɗan ɗariƙa ya ce su karan kansu in shehu ya yi magana rikita su yake, haka ya ce. Amma manzo Allah baya rikita al'umma in yayi magana. Amma ya kamata a ce shehu yana koyi da manzon Allah, ya daina rikita al'umma. Tunda koyi yake da manzo Allah, ko ka ce ai masoyinsa ne ko? Ai masoyin manzo Allah koyi yake da manzon Allah. Ina jin fa zan tashi. Wannan abun ba zai ƙare ba. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, yan dariƙa ba ku kawo shi ba, yanzu zan tashi kuma. Ga wani ɗan uwa ya ce na yanke shi, zan kiran ka daga kai shikenan. To ga wannan yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. A gaskiya abin da yasa kana ji ba ko ake nema ba. Wai ka ji wannan kolan akwai magana a bakinsa na yanke shi, ai ya gama magana. Kai baka ji abin da ya ce ba, to me kake so ya gaya ma? Ya ce ko su ƴan ɗariƙa in shehu ya yi magana rikita su yake. Na ce manzan Allah kuma in yi magana rikita al'umma yake, ce na to ai ya gama magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ɗan uwa. Da wa muke magana? Mala Adamu daga nan Zaria, ɗan ɗariƙa ne kai?
Cikakke ma na ƙwarai.
Yawwa, Allah isa kam yanda ka faɗa hakan karatu yayi aiki ka kwaci shehu. Shehu muka sa a fefe, ina ya samo hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu, wai in Allah ya so bawa sai Allah ya zama bawa. A ina shehu ya samo wannan hadisin, kuma menene ingancin hadisin?
Eh, ai wannan sahihi ya kai sai mun da kama duba cikin littafin ga da Shehu Mujaddidi ya kamo irin wannan san.
Wane littafi kenan?
Na manta sunan shi. Amma an kana so ka duba ma.
A'a, Shi littafin Shehu Mujaddidi ɗin littafin hadisi ne?
A
Eh?
Littafi ne da ya littafi ne da ya
A'a, na ce da Allah, a wane littattafai ake ɗebo hadisai a can asali?
Gaskiya an dan daɗe sosai.
A wai ma'ana kana ji, yanzu idan ina so in samu asalin hadisi, ba cikin Bukhari zani ko Muslim ko Tirmizi ko Ibn Majah ko Sunan Abi Dauda ko Nasa'i ko haka, ba nan zan je in samu ba?
Eh, za ka samu ɗin ma.
To a cikin wanne?
Amma ya abin ya
To can ɗin inda zan samu, a wanne ne zan samu?
Fassarar ce ba ta ganewa ne, ka gane?
A'a, da Allah bari, a wani waje zan samu a can ɗin? Fa iza ahabbtuhu kuntuhu.
Ka duba.
Na
Duba Musulmi ne za ka samu a ciki.
A to tsaya, dan tsaya akai da Allah, in dan haska, in dan haska kowa ya gani. A cikin ina zan samu? A cikin Muslim ko?
Eh.
To eh, hadisi na nawa a cikin Muslim ɗin? Janyo to, janyo shi nan daga farko to, kowa yana ji. Hello? Dan Allah ka gudu, dan Allah, wallahi ya fice, wallahi ya gudu, wallahi ya gudu. Tozarci ya tabbata ga mabiya Shehu yau, wallahi ya gudu, ya fece na 102. Dan Allah kai yanzu ɗan uwa kana so ka je wa Allah da wannan mummuna aƙidar da ka kasa kare ta a gaban Alkanawi, yaya a gaban Allah? Allah ya fice. Allah ya sa mu dace. Wannan kaɗai bai ishe ku tozarci ba. Wannan kaɗai bai ishe ku tozarci ba. Wannan kaɗai bai ishe ku tozarci ba. Ga Shehu ya faɗa abu an kasa samun wanda zai kare shi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ɗan uwa ka yi kira kuma to ka yi shiru. To Allah ya sa mu dace. Tun shekaran jiya ake abu ɗaya. Tun shekaran jiya ake abu ɗaya. Ai ya ishe ku yi bincike ku ƙwaci shi. Malam Abdulkadir, kana da matsalar network. Ina ganin tashi zan yi kawai in tafi in je in kwanta. Allah ya tsare. Gaskiya ni dai ban sani ba ko haka, ni dai haka nake. Na yadda aƙidar da ba zan iya kare ta ba, wallahi summa tallahi ba zan yi ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. A Judith, kwana biyu. A gaskiya muna nan wallahi, wallahi sun kasa ƙwatar Shehu. Shehu kuma ya faɗi ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, amma sun kasa ƙwatarsa.
Ya rubuta kan wai ma na alƙalami kamar wa ya sanar da kira shi suka yi sabu sai ce mai jahili. To sai na rubuta mai kasa na ce cikin malamin da alƙalami na duka yi lissafa a nuna mana wanda ba jahili da jiki ba ita nuna mana ba jahili ba ne ba sai muna maka da
Da shi kuma wallahi ne ko ban ji shi ba.
Allah ya sa mu dace. Wallahi mutanen nan sai dai addu'a, amma ana ganewa. Ana ganewa.
Gano da an gane dai, amma ana gane an faɗi an gane, amma gano ne an gane.
Eh, to kaga ai fatan mu dama a gane wallahi. Fatan mu nan da masu gane.
Allah saka muku da
Amin, amin. Amin, amin, amin. Ba matsala insha Allah. Amin insha Allah. Amin, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Kana da na muna jin ka, da wa muke magana? Muhammad Yahaya daga Lagos, muna jin ka Malam Muhammad. Dan ɗariƙa ne. Eh? Dan ɗariƙa ne, sai ya ce da ba, to yanzu ba ɗan ɗariƙa ba ne. Na'am? Na'am, to muna jin ka.
Da farko dai, alhamdulillah, muna fata da ya kasance an samu wannan kafa na da sunna, kuma mutane ana fahimta ƙwarai da gaske. Da tantance da ke buƙatar suna irin wannan aƙidan duka. Da ba ce ba ka mutum fahimta dole ina sai tuba musu kai. Na ga da ke ce muna so ne mana a ci gaba da idan wanda ya fi Allah mana abin wani wanda ke fitar da a ci gaba da idan kuma wanda ya fi ya ga ne tattauna ne kamata.
Jazakumullahu khairan. Wallahi kana da matsalar network, amma na fahimci abin da ya ce. Ya ce yana da waɗansu wanda suke guri ɗaya kuma suna fahimta. Hakan yakan yi musu sharing ma sukan gane. Kai yanzu ɗan ɗariƙa in ɗauke ka in ce ma me, tunda kai ai mun gama da kai ai. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu zan tashi. Kwana nawa? Ina sane fa da aka tattauna aka yi wannan zaman wannan muƙabalar. Ka san wani abu ni da ya ɗan fi bani ma mamaki. Assalamu alaikum. Na'am. Akwai matsalar network. Ina ganin tashi zan yi in tafi. Tashi zan yi in tafi. Ga wani ɗan uwa nan ina ganin. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am, an wuni lafiya, ya gida, ya ibada? To wallahi alhamdulillah, ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Malam Mustapha Abdullahi.
Malam Mustapha Abdullahi.
Insha Allah akan na kira ne in kawo gaisuwa ta ga malam tare da fata alheri
Malam Mustapha.
Tare da ƙarfafa malam gwiwa, malam da kai da malam Anas da malam Kaki da malam Mubashir, malam Shayon, Ubangiji rahama ya karanta da alkhairi.
Kai ma Allah ya saka mu.
Allah ya muku kare, Allah shi dansa, Allah shi kare jagora, Allah shi
Kai ma Malam Murtala, Allah ya ma, amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Allah ya amsa. Kuma Allah ya ma fiye da haka.
Amin ya amin.
Amin. Na gode malam. Jazakumullahu khair. To ina ganin a nan dai za mu tashi. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu ba a kare shi ba. Ga wani na ga yana ta kira, tsaya in ɗauko shi. In na ci sa'a ƙila ɗan ɗariƙa ne. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Na'am.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Yawwa, kana magana ne da Usman bin da wanda katse shi da.
Usman wanda na yi ne?
Wanda katse shi da na fara ma magana da ce magana shi da ke kita.
Shine kuma da na tambaye ka na ce ta manzan Allah fa, sai ka ce ina, to sai na ga ai mun gama ai magana tunda ka tabbatar Shehu baya bin manzan Allah.
Ba gama magana ba ai, da ka tsaya da ka ji ai.
To ina jin ka, na tsaya yanzu.
Ita manzan Allah abin da yasa ba ta rikirkitawa saboda ga kira ga kuma ana kira ne zuwa ka shiga musulunci. Ita ko maganar Shehu yana magana ne da musulmai, musulmai ma yana magana ne da arufai masana Allah. Kisan yi magana ake yake cewa ba a ganewa, ko su malaman ɗarikan gaba ɗayan kare kaf kaf in yi magana shiru suke, sai sun shiga jazaba sun yi tunani, sun je sun ja salatul fati, sun je suna na su buga tukuna za su fahimci abin da ya kai. Kai da shekarun ka kai ba ne da za ka fahimta, amma da shekarun ka kai da ilimin ka da ja salatul fati kamar 100 ka kwanta bacci ka gani, Allah zai ma ijaba, za ka gani.
Yaya ma sunanka? Yaya ma sunanka?
Sunana Usman.
Malam Usman, wa'annan arufan nan wa'anda suke gane magana shi wani matsayi suke da shi a wajen Allah?
Suna da matsayi mana sosai.
Na'am.
Matsayin bayi a wajen Allah ba.
Yawwa. Yawwa. To da Allah kana ji, akwai su cikin sahabban manzon Allah wayanda suka kai wannan matsayin?
Babu su cikin wannan, babu su a cikin sabon manzon Allah, amma Allah ya ambace su zuwa ƙarshen zamani masu kaifin basira.
Wato Wa'annan matsayin nan kana ji, tsaya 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 mana, kana ji, wa'annan matsayin nan wato ƴan ɗariƙa sun kai, sahabban manzon Allah ba su kai shi ba ko?
kamar annabawa gaskiya.
Ko?
Ba su kai su ba, wani kuratocin sabon manzon Allah ba su kai su ba, ba su kai ba, bace sun kai ba.
A'a, to ai ma'ana su ba za a sa babu su a cikin sahabban manzon Allah wanda suka kai wannan matsayin ko babu?
A babu su gaskiya. Da su ba aka yi aka yi aka yi ba za su kai su matsayi ba.
A'a, kai fa yanzu fa kace fa ai wa'annan da suke gane zancen Shehu arifai ne, wani matsayi suka kai.
Na'am.
Sai na ce ma to a cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya kai matsayin da su arifan nan na mabiya Shehu suka kai, akwai?
Akwai arifai mana, kamar sai na Ali, shi wannan ya zanta ma arifi ma masu ne wanda babu irin shi.
To da Allah kana ji, to gaya mun wani abu da manzon Allah yake gaya masa irin wannan.
Wanda irin wannan.
Eh.
A manzon Allah ya mai irin wannan ba irin wannan maganar.
To kaga kana ji, to mu kana ji, a tsaya tsaya tsaya, mu kana ji, mu musulmai ne, daga manzon Allah muke karɓo abu, tunda ku daga Shehu kuke karɓowa sai an jima, tunda dai babu dai daga manzon Allah ku, to Allah ya saka ma da alkhairi. A ai sai an jima, ai ni bana so mu tsaya muna ɓata lokaci ne, tunda dai daga manzon Allah babu, to mu manzon Allah ya ishe mu, ku sai ku ta bincike. Shi ne kawai abin da yake akwai. Allah ya shirye ku. To ga wani nan, ban sani ba ya yi dai sallama, amma ban sani ba ko kira zai yi, za in kiransa. Kaji ba matsayi ne, amma cikin sahabban manzon Allah babu. Allah barka sarki ya sa mu dace. To mu manzo Allah mu ya ishe mu, tunda dai manzo Allah baya faɗin irin wannan abe faɗan, to mu shi muke. Ku kuma da kuke bin irin wanda suke faɗin waɗannan abe faɗan, ku je ku ta bin su a wajen Allah, kowa ya yi bayani. Kowa ya yi bayani a wajen Allah. A wajen Allah kowa ya yi bayani. Tunda ku dai wa'annan kuke bi masu irin wannan zantukan ko? Kaji ba. Mu manzo Allah ya ishe ku je ku ta bin su. Ina ganin zan tashi. Har dai na tashi ɗan uwa kun gani yanzu. Hafiz Madibo, ka ji jiki.
Kuma wallahi ka ji tsoron Allah ka babbata wallahi. Kuma ka tozarta 'yan ɗariƙar Tijjaniya na duk duniya. Ka cika baki za ka karɓi Shehu, duk abin da muke da shi akan Shehu mu zo za ka kare. Ka amsa, amma mun zo mun haska abu guda ɗaya. Ina jin bayan ya gaza wannan na sake ƙara masa biyu, duk ya kasa ƙwatar Shehu. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kai inda ni ne kai, wallahi ba zan ƙara sa kyamara ba, zan tafi ta karatu ne ko na bakkan hanyar ɓata. Amma yanzu kila a gobe ka ƙara sa kyamara, ka ƙara jahiltar da wawaye. A gobe ka ƙara sa kyamara, ka zo ka cika baki, ka cika baki, kana ta kiran sunan Alkano, amma ka ba wa duniyar ɗariƙa kunya wallahi. Ka zo ka ce za ku ƙwaci Shehu, ka kasa ƙwatarsa kuma a hannuna. Hadisi ɗaya na kawo, fa'iza ahbabtuhu kuntuhu. Wallahi ina da irin wa'annan zantukan da Shehu ya faɗi, wanda duk duniya inda zaka koma babu. Ina da su, guda ɗaya na fara kawowa. Amma duk duniyar ɗariƙa an kasa ɗa da ɗariƙa ta haifa da zai ƙwaci Shehu fa'iza ahbabtuhu kuntuhu. Ka kasa, sun kasa. Jahilan prof sun yi sharing ɗin muƙabalar a zaton su cewa za a yi maganin wanda ya riƙe wa Shehu maƙogwaro, ya riƙe wa mabiya Shehu maƙogwaro, za a yi maganin Alkanawi. Jahilan prof, wannan mai karyayyen haƙorin mara tarbiyya mahaukaci na Bauchi, wallahi sun yi sharing ɗin muƙabalar, amma da suka ji ba daɗi sai suka goge. Da suna munna ga wanda zai yi maganin wanda ya riƙe mana wuya, ga wanda zai yi maganin Alkanawi wanda ya gagare mu, ga wanda zai lissa Alkanawi mu huta da Alkanawi. Sai kash, sai ga shi tozarta ku yayi, tozarta Shehu yayi, tozarta Shehu ne yayi, tozarta ɗariƙan yayi. Ga Shehu a fefe, fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Kun kasa kwaci yanzu dan Allah, wanda in ya faɗi magana shi ya kasa ƙwatar kansa, ko ku kasa ƙwatarsa shi za ku bi? Dan Allah ku yi kanku adalci. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Maduba, Allah ya sa ka gane, amma dai a je makaranta. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.